Mike Labari TV. Mike Labari TV. Mike Labari Shamsiya ki ba mu musha.
Tchiani ya jaddada muhimmancin adalci a sabuwar shekarar shari'a a Nijar. A yayin bikin buɗe sabuwar shekarar shari'a ta shekara ta 2025 zuwa shekara ta 2026 da aka gudanar a birnin Niamey, shugaban ƙasa na Jamhuriyar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, ya yi jawabi mai ƙayatarwa da ƙarfafa gwiwa ga ɓangaren shari'a. A cikin jawabin nasa da aka ɗora wa taken "Reformation in March", Tchiani ya jaddada cewa adalci shine ginshiƙin zaman lafiya da ci gaban al'umma. Ya bayyana cewa adalci zai kasance yadda kuke so ya kasance, ko a zarge shi ko a girmama shi. Shugaban ya nuna cewa sauya dokoki kawai baya wadatarwa idan ba tare da ɗabi'a, gaskiya da sadaukarwa ga jami'an shari'a ba. Ya ce akwai buƙatar cusa gaskiya da biyayya ga ƙa'ida a zukatan masu riƙe da madafun iko a fannin. Taron ya kasance wani mataki na ci gaba a yunƙurin gwamnati na sake fasalin tsarin shari'a a ƙasar domin tabbatar da cewa kowa na samun adalci ba tare da nuna bambanci ba. Masu ruwa da tsaki daga ɓangaren gwamnati, lauyoyi, alƙalai da masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam sun halarci bikin, inda aka tattauna sabbin manufofi da matakan da za su inganta ayyukan kotu da fannin shari'a gaba ɗaya.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.